Gwamnati ce da ba ta da alƙibla, gwamnati ce da bata san inda ta taso ba, san inda za su je ba, kawai da ka suke. Kuma ba mamaki, ba mamaki matasa su yi haƙuri, an ebo matasa waɗanda ba su san gabas ba, ba su gama fahimtar kansu ba, da yawa daga ciki su ne a cikin kunshin gwamnatin. Saboda haka me kake tsammani?
Dr. Bala Muhammad, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Gashi gwamnatin Kano ta ware wasu biliyoyin naira domin samar da wasu gine-gine a ƙoƙarinta na samar da ci gaba da bunƙasa jihar Kano. Shin ya kuka kalli wannan gagarumin aiki, ko an ɗora ƙwarya a gurbinta?
To, dangane da maganar kuɗaɗe maƙudai na naira biliyan 113 da gwamnatin jihar Kano ta ware, wanda ta niyyar za ta yi wai abin da ta kira mega houses ko kuma estate na gidaje. Wannan ni a wurina, duba da abubuwan da suka faru a baya, wannan ni a wajena misplacement of priority. Ma'ana, ni ina ganin al'ummar jihar Kano a wannan yanayi da ake ciki yanzu akwai manya-manyan ƙalubalen da suke damun al'umma, wanda yake su ya kamata a amfani da waɗannan maƙudan kuɗi a maganta maimakon a je a gina gidaje. Ai kaman mutum ne da iyalinsa. A wayi gari mutum yana da iyali, akwai abubuwan da suke na tilas, abubuwa buƙatun al'umma ko kuma buƙatun iyalinsa na tilas. Ba zai wofintar da buƙatun masu muhimmanci ya je yana kwaskwarima ko kuma yana wani abun da bai kai wannan ba. Ni a ganina abin da gwamnatin jihar Kano ta yi kenan. Saboda idan ga dukkan waɗanda suka daɗe suna nazartar irin yanayin irin mulki na dimokuraɗiyya da kuma irin yadda su 'yan siyasa na zamanin nan suka maida gwamnati wata gugar yasa. Saboda haka duk abin da ya tashi in aiki a wurinsu shine me za su samu a cikin aikin, ko kuma ya za a yi a iya samun wani abu daga cikin koma me za a yi wa al'umma. To wannan shine babban cikas da yake kawo irin wannan tunanin, saboda ai a baya, ma'ana daga 2011 zuwa 2015, ai akwai gwamnatin Kano wanda yake ƙarƙashin tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso, wadda ta yi gidaje irin waɗannan gidajen da suke magana za su yi. Aka fitar da maƙudan kuɗi aka gina gidajen. To amma tun daga tunanin yadda za a yi gidajen da yadda aka yi gidajen da ƙarshen gidajen, menene biyo baya? Shin waɗannan gidaje da aka yi maƙudan kuɗi da aka kashe wajen gina gidaje, wannan gidaje sun, ma'ana al'umma sun ci amfaninsu? Abin da nake nufi shine ai kowa riga ya san cewa akwai gidaje na Kwankwasiya, gidaje na Bandarawo, na wane ne duk da aka yi da wannan. To a wannan tunanin, tun da ake wannan tunanin muka yi la'akari muke maganan cewa wannan project ɗin, mu a ganin mu magana ta gaskiya ba abin da al'umma take buƙata kenan. Kuma kuɗaɗen da aka zuba wa gidajen bayan an ma kashe maƙudan kuɗi an gina, ai kaga talakawa mutanen Kano kasa siyan gidajen nan suka yi, wanda yake har yanzu ka je wa'annan unguwanni ko kuma wannan gida rukunin gidaje ka gani, shin mutane sun cika gidajen wannan? Kuma su waye suka mallaki gidaje? Sun wasu ma wuraren wasu ma sun zama kango. So saboda haka a matsalar gida a Kano ba gidaje ne babu ba, a'a, akwai matsala da take a ƙarƙashin ƙasa wadda yake ita ya kamata gwamnati ta kalla ta maganta, amma bata kalla ba. Kawai abin da ake tunani shine cewa za a gina gidaje, za a ba da kwangila, mutane wasu za su yi kuɗi yan kalilan daga cikin al'umma, shine kawai amfanin da za a yi. Amma magana ta gaskiya, kamar yadda muka faɗa a wancan karan, na faɗa nake cewa to wa'annan gida na Kwankwasiya da wane ne da irin kuɗaɗen maƙudan kuɗaɗen da aka ce za a sai da su, na ce sai dai ko iyamurai su siya, don su ne waɗanda suka fi kowa kuɗaɗe da suke shigowa waɗanda ba kai ba gindi a ƙasar nan. In ba su aka gina ba, to a yanzu dai kana gani yanzu abubuwan da suka faru. So saboda haka ni a wajena akwai abubuwan da suke buƙatar wa'annan kuɗaɗen. Misali zan baka, shin dama daman da muke da su a Kano, wanda yake idan da an saka wannan kuɗin cancakar ka ɗauka ka zuba A fitar da a yashi dama-daman nan na Kano, ka fitar da hanyar ruwa, ka ba da wa al'umma su yi noman rani, ka tsaya ka ga, ka ba da shekara 2, 3, 4, ka gani, ka ga yadda za ka fitar da mutane daga ƙazamin talauci a jihar Kano. A yanzu misali, na sha ba da misali, ka duba Kura mana, ka duba Garin Malam, ka duba Bunkure, yaushe za ka ga matasan wa'annan suna ragaita, suna sace-sace, suna shaye-shaye, suna ta'addanci a gari? Saboda me? Saboda akwai abin yi. Kuma wannan abubuwan ba wai abu ne wanda yake idan aka yi amfani da wannan kuɗi kamar yadda na faɗa wajen yashi da madaman nan da fitar da wannan misali ne ɗaya ne, wallahi ba kaɗan ba, mutane miliyoyin mutane ne za su fita daga talauci a jihar nan. Amma ka zo ka shigo cikin birni, ka gina gidaje, gidajen da wasu da aka gina ma har yau ba a shiga ba. Kuma yanzu ka shiga cikin Nasara GRA na Nasarawa ka gani gidaje nawa ake ginawa, kuma gidajen da ake ginawa mutane na shiga. Mutane ne kawai suke binne kuɗi, suna ganin cewa an samu kuɗi a can da can da can, an ebo kuɗaɗen al'umma, an zo an narka a gina gidaje na fitar hankali, amma ba kowa a ciki. Ko ba abin da yake faruwa ba ne? A ɗauki statistics mana, a bincike a gani mana. Saboda haka wannan kawai wani abu ne wanda yake kawai ni dai a waje na sai in ce tur, wallahi abu ne da bai ba, bai kuma dace ba. Saboda akwai buƙatu. Yanzu ka je asibitocin mu ka gani, je ka asibitoci ka gani, asibitocin da suke ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, ka je ka gani abubuwan da asibitoci na zamani suke buƙata. Akwai likitocin ana ba su albashin da zai hana su zirarewa su tafi ƙasashen waje. Duk fa wannan wani abu ne fa, wannan kuɗin al'umma ne, kuma al'umma za a yi wa aiki, kuma al'umma za ta amfana. Amma ka zo ka narka kuɗi. Kwanakin baya ne can na ji sun ce sun ware ko biliyan 3 ne za a yashi ko kafin cire ne ko wane ne a cikin dama-dama. Saboda haka wannan shine gwamnati ce da ba ta da alƙibla, gwamnati ce da bata san inda ta taso ba, san inda za su je ba, kawai da ka suke. Kuma ba mamaki, ba mamaki matasa su yi haƙuri. An ebo matasa waɗanda ba su san gabas ba, ba su gama fahimtar kansu ba, da yawa daga ciki su ne a cikin kunshin gwamnatin. Saboda haka me kake tsammani?